Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Talata, 13 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 da muke a ciki. Miladiyar Annabi Isa alaihi salam wanda ba shi da bambanci da 3 ga watan Sha'aban na shekarar 1445. Hijirar ma'aiki annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Ga labaran duniya, sai dai kafin sannan ga muhimman kanin su. Ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta shawo kan matsalar tsadar rayuwa kafin abin ya fi ƙarfin su. 'Yan bindiga sun halaka 'yan sanda biyu tare da yin awon gaba da mutane 40 a jihar Zamfara. Masu rajin kare haƙƙin bil'adama za su tsaya budurwar da karen mai gidanta ya mata cizon yankan tsammani a jihar Kano. Idan labaran ya tsallaka ƙetare, ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso sun ce sun fice daga ECOWAS kuma babu dawowa. Muna kuma tafe da labaran wasanni. Sunana Shaib Abdullahi. Gwamnatin Neja ta haramta fitar da buhunan hatsi mota-mota daga jihar zuwa wata jihar. Hakan kuma ya biyo bayan zanga-zangar da al'ummar jihar suka gudanar a kan tsadar rayuwa a jihar a makon jiya. La'akari da ci gaban da ake samu na ƙarin buƙatar kayan hatsi a kasuwannin jihar, wanda ake ganin shine silar tsadar kayayyakin a faɗin jihar. Gwamnan jihar Muhammad Umar Bago tuni sanya dokar fitar da hatsi a manyan motoci daga jihar zuwa ƙetare da zummar rage buƙatar kayayyaki a kasuwannin jihar. A cewar sa kuma haka manufa ce ta takaita tsadar kayayyaki a kasuwannin faɗin jihar domin buƙatar al'umma. Gwamnonin ƙasar na ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP sun yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya tashi tsaye wajen magance lamarin da ƙasar nan take a ciki. Gwamnonin sun ce al'umman ƙasar nan na fama da wahalhalu a halin yanzu. Kuma hakan ya samo asali ne bisa taɓarɓarewar tattalin arziki da matsalar tsaro da suka yi wa ƙasar nan da baibayi. Rahoton hakan na ƙunshe cikin wata takardar bayan taro da suka gudanar a jiya Litinin can a babban birnin tarayya Abuja, wanda shugaban ƙungiyar kuma gwamnan Bauchi Bala Muhammad ya karanta. Taron da membobin suka gudanar jiya ya yi nazari kan halin da al'ummar ƙasar nan suke a ciki domin lalubo hanyoyin da za a magance matsalar, musamman a ɓangaren tsaro da taɓarɓarewar tattalin arziki. A saboda haka suka buƙaci gwamnatin tarayya da ta fito da wasu sabbin tsare-tsaren maganin waɗannan matsalolin da suke yi wa ƙasar nan katutu, a cewar su, kafin lamarin ya fi ƙarfin su. Wasu 'yan bindiga sun halaka 'yan sanda biyu da suka tare da sace wasu mutane 40 a jihar Zamfara. Harin ya faru ne a ƙauyen Kasuwar Daji a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda da ke jihar. Mazauna yankin sun tabbatar da cewa maharan sun farmaki ƙauyen ne a safiyar yau Talata. Rahotanni sun tabbatar da cewa maharan na ɗauke ne da muggan makamai, ciki kuwa har da wata bindiga mai ɓaro jirgin sama. Kuma a lokaci guda harin sun kai samame ga tsohon shugaban ƙungiyar NURTW da ke jihar, kuma har sun yi awon gaba da matarsa da wasu jikokinsa a ƙauyen. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan ƙasa reshen jihar Zamfara, Abubakar Yazid, ya ce yana sanar da labarin, sai dai bai faɗi adadin mutanen da aka kashe ba ko kuma aka sace. Rahotanni sun tabbatar da cewa 'yan kasuwa sun yi ƙarin farashin man fetur a wasu daga cikin jihohin arewacin ƙasar nan. Kuma rahoton ya ce ƙarin farashin ya shafi jihohin Sokoto da Borno ne da ke shiyar arewa maso gabar da shiyar arewa maso yamma a faɗin ƙasar nan. Wasu alƙaluma sun tabbatar da cewa farkon makon nan an sayar da kowace litar man fetur tsakanin naira 690 zuwa naira 700 a wasu gidajen mai a jihar Sokoto. A kewayen Maiduguri da ke jihar Borno, an fahimci cewar 'yan kasuwan a wasu gidajen mai sun sayar da kowace litar man fetur daga naira 700 zuwa naira 720 a faɗin jihar. To sai dai rahoton ya ce manyan gidajen mai na NNPC har yanzu ba su ƙara kuɗin man ba, yana nan akan naira 620 a faɗin jihohin. To masu kallon mu, kada ku shagala, waɗannan labaran suna zuwa muku ne daga nan ɗakin watsa labarai da shirye-shiryen Dimokuraɗiyya TV. Idan kuna so za ku iya tafka muhawara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng, wanda za ku samu da salula. To da barkamu da dawowa. A Larabar makon da ya gabata ne wani ɗan ƙasar waje mazaunin nan gida Najeriya a jihar Kano ya sakarwa mai aikin gidansa kare, kuma karen ya yi mata fata-fata da cizo. Matashiyar mai suna Messi Ageyo ta nemi ɗaukin mahukunta kan su ƙwatar mata haƙƙinta a hannun mai gidan nata ɗan asalin ƙasar waje amma mazaunin ƙasar nan kan cin zarafi. Messi ta ce ogan nata ya rufe ta da faɗa ne lokacin da ta je unguwa ta dawo masa gida latti. Saboda haka ne ma sakar mata wani horon kare a gidan nasa har mata cizon yankan ƙauna jini face-face.
Yanzu haka dai ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama da ke jihar ta shigewa matashiyar gaba don ganin cewa an ƙwato mata haƙƙinta. Zuwa yanzu dai jami'an 'yan sanda ba su ce komai ba akan lamarin. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, shugaban mulkin sojin Nijar Abdurrahmani Tchiani ya ce babu wata ƙasa daga cikin ƙasashen Sahel guda uku da suka fice daga ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka ta ECOWAS da za ta dawo. A'a, mun fice kenan, a cewar sa. Janar Abdurrahman Tchiani ya yi wannan jawabi ne a wata hira da ya da gidan talabijin na RTN a mai babban birnin ƙasar Nijar ɗin. Kafin yanzu kuma mun sojojin Burkina Faso da Mali da Nijar ɗin a ranar 28 ga watan Janairun wannan shekarar ta 2024 da muke ciki suka sanar da ficewarsu daga ƙungiyar ta ECOWAS. Shugabannin ƙasashen uku su fitar da sanarwa ne da haɗin gwiwa, kuma sun kira ficewar a matsayin shawara mai girma, kuma ficewar tana nan a nan take. To sai dai jagororin ƙungiyar ta ECOWAS sun ce suna nan daram a ƙoƙarin da suke na samar da mafita kuma su dawo da sauran membobin nasu. To har ila yau dai a labaran wajen Najeriya, ƙungiyar tarayyar Turai ta EU ta buƙaci ƙasashen da ke ƙawance da Isra'ila irin su Amurka da su dakatar da tura mata makamai yayin da ake ci gaba da kashe mutane a Gaza. Shugaban diflomasiyar ƙungiyar ta EU Joseph Borrell shine ke bayyana hakan a wani taron manema labarai da ya gudana a Brussels. Ya ce kisan kan da ake a Gaza ya wuce ƙololuwa. Shugaban ya kuma caccaki Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu a wani shagube da ya da cewa akwai buƙatar Falasɗinawa su samar da mafakar sama da mutane miliyan 1 a yankin Raba. Joseph ya ce idan har shugabannin ƙasashen duniya sun yarda cewa ana kisan da bata dace ba a Gaza, lallai dole ne a dakatar da tallafin makamin da ake baiwa Isra'ila domin rage ƙazamin kisan kan da ake a yankin Gaza. Yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. Gwamnatin tarayya ta shirya wa 'yan wasan Super Eagles karin kumallo na musamman bayan dawowarsu nan gida Najeriya daga ƙasar Ivory Coast a daren jiya Litinin. A safiyar yau ne aka shirya musu wannan karin kumallon. 'Yan wasan Super Eagles sun zo a matsayin na biyu ne a gasar cikin zakan nahiyar Afirka AFCON bayan da suka yi rashin nasara a hannun masu masaukin baƙi Ivory Coast da ci 2-1. Kafin yanzu rahotanni sun ce gwamnonin jam'iyyar APC sun bai wa 'yan wasan kyautar naira miliyan 200 kafin wasan ƙarshe. An yi wa 'yan wasan tarba ta musamman, kuma gwamnatin tarayya ta jinjina musu da sauran al'umman ƙasar nan. Har ila wani rahoton bayan fage ya ce an yi wa 'yan wasan kyaututtukan ban mamaki tare da jefa musu wasu alƙawura a cikin zukatansu. To sai dai al'umman ƙasar nan na jefa alamar tambaya kan makomar mai horar da 'yan wasan Jose Peseiro bayan kasa cimma bantai. To masu kallon abin da ya samu kenan, sai dai kafin sallama da ku ga bitar muhimman Kano. Da zamana a cikin shirin kun ji cewa ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP sun buƙaci gwamnatin tarayya ta shawo kan matsalar tsadar rayuwa kafin abin ya fi ƙarfin su. Har ila yau a cikin labaran da na karanta kun ji cewa 'yan bindiga sun halaka 'yan sanda biyu tare da yin garkuwa da mutane 40 a jihar Zamfara. Masu rajin kare haƙƙin bil'adama za su tsaya budurwar da karen mai gidanta ya mata cizon yankan tsammani a jihar Kano. Da labaran ya tsallaka ƙetare kun ji cewa ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso sun ce sun fice daga ECOWAS kuma babu dawowa. Za ku ya bibe mu a shafinmu na Facebook Demokuraɗiyya, za kuma ku iya tafka muhawara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng wanda za ku iya samu a na salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, AA Kabala Nisa da Tako, shi Abdullahi suna na nake cewa mu kwana lafiya daga nan Dimokuraɗiyya.